Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa qalil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna miƙa godiya ga Ubangiji Allah a cikin yalwacewa tasa ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka na birnin Zazzau, ba don komai ba sai don tabbatarwa ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce ai fata bayyanu shine fata sabbatu. To wannan shi ya kawo mu. Da farko, yau muna 2 ga watan Sha'ban 1446, wanda ya daidai ga 1 ga watan Fabrairu 2025, da safiyan Asabati a cikin birnin Zazzau. Ga muna tare da wata baiwan Allah wanda za ku ji daga bakinta. Tun shigowar mu gidan nan mun yi ta cire niƙabinta, ta ce a ita tana kan minhajin cewa fuska al'aura ne. To wajen mu roƙa mu roƙa, amma da ƙyar yardan Allah ta gamsu za a cire niƙabinta. Malama, lalura ne in tafi da mahzuwat. Allah ya taimaka a cire niƙabin. Dan lalura. To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ɗakin taro da kuma masu kallon mu a sassan ƙasashe na Afirka. Mun tattaru ne ƙarƙashin bidiyon da muka ji Albani TV sun saka da babban ɗan Albani mai suna Abdulrahman Adam Albani Zaria. To shine muka zo takanas ta Kano domin mutane kiraye-kiraye ya yi yawa, in ce wato mutane sun shiga cikin wani ruɗani, sun rasa menene gaskiya. Can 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 ɓarayin sun ce kaza, can sun ce kaza, to mutane sun shiga cikin ruɗani. To insha Allahu shine muka zo mu cire mutane a cikin ruɗani da yardan Allah. Da farko za mu so mu ji da wace ce muke tare a cikin ɗakin taro.
Sunana Sa'adatu Aliyu Adam. Ni ce mahaifiyar Abdulrahman. Uwar gidan Malam Auwal Albani. Ni ce matar shi ta farko. Muna da 'ya'ya tara da su. Da shi. Akwai Abdulrahman.
Na'am. Ɗaya.
Akwai Abdulbarri.
Biyu.
Akwai Abdulwahid.
Uku.
Akwai Abdulhalim.
Huɗu.
Akwai Abdulhaq.
Biyar.
Sai a cikin mata akwai Aisha.
Shida.
Akwai Jamila.
Bakwai.
Akwai Mariya. Akwai Halima.
Takwas. Tara. Su ne 'ya'yan da kuka haifa da marigayi Malam Albani Zaria. Allah shi musu albarka.
Amin.
To mun ji a cikin wannan bidiyon da suka fitar a satin da ya shuɗe, akwai bayanai da shi Abdulrahman, babban ɗanki kenan, ya yi dangane da gidan gabaki ɗaya. Shi ne muke so mu ji daga bakinki. Shin maganar da ya gaya gaskiya ne? In gaskiya ne, duk duniya kowa ya sani. To shi ma in kuma ƙarya ne, shi ma kowa ya sani. Yaya gaskiyan bayanan da ya yi da tuhume-tuhume da kuma ƙaryatawa da ya yi dangane da wannan bidiyon?
Maganar da ya fito ya faɗa duka ba gaskiya a ciki.
Duka maganganun?
Dukkan maganganun da ya faɗa ba gaskiya a cikinsu.
Je zuwa.
Magana Fatima da ya faɗi, Fatima ba ta da larura. Fatima tana da larurar ciwon hanta.
An je an gwada asibiti an tabbatar.
An tabbatar tana da ciwon hanta. Na kira shi na ce mishi Fatima ba ta da lafiya.
Shi wane kin ga kiran
Na kira Abdulrahman. Na ce Fatima ba ta da lafiya. Tana fama da ciwon hanta. An je an yi test. Ya ce to in Allah ya kai mu gobe ta zo. In je in kai ta asibitin da kaina. In tabbatar da haka ne. Ya ɗauki Fatima suka je asibiti. Aka je aka yi test, ya kira ni a waya ya ce, "Ummi, mun je mun dawo an yi test. Ciwon nan an tabbatar haka ne." Ya ce to shi kenan. Amma ya fito ya ƙaryata ya ce ba shi.
To dangane da wanda aka damfare ta fa, shi ma wannan haka ne koko ba haka ba ne?
Damfara Aisha gaske ne. Tabbas an damfara Aisha. A wa'annan kuɗaɗe na oda da suke take kasuwanci. Wa'anda take cinikayya da su za ta tura kuɗi a bata kaya, An ta kuma tura kuɗi a bata kaya.
Dan kasuwan online kenan.
Yawwa, ta waya.
Kasuwan order.
Yawwa, oda. Ai kuwa a hakan matar sai ta tara maƙudan kuɗa mutane da yawa. Ta damfare su ta gudu. Ta zo tana kuka.
Ita wanda aka damfara, Aisha kenan.
Ta zo gidana, na ce lafiya? Sai da ta ci kukanta ta gama, na ce me ya faru? Ta ce Ummi.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Jarabawa ne, wata sai labari insha Allah, a haƙuri. Haƙuri.
Ta ce Ummi, an kuɗin mutane an gudu da su. Na ce a garin yaya? Ta ce muna sayayya, mata tana ba mu kaya. Amma an gudu da kuɗin mutane da yawa, ba ni kaɗai aka yi wa ba. Matar ta rufe layi, banki ta rufe, mun rasa ta inda za mu samu ta. Na ce ki yi haƙuri. Sai na tafi gurin Abdulrahman. Na je na samu Abdulrahman, na ce ka ji halin da Aisha take ciki. Abin da ya fito bakin cewa iwa ya sa ta tsohon mace can, shi ba ruwan shi.
Wata kin gaya mishi?
Na gaya mishi. Sai ya ce shi ba ruwan shi, wa ya sa ta wannan cinikayya? Na ce neman halas ɗinta take.
Wannan gaskiya ne.
Ba cuta take ba, sana'a ce. Sai na kama hanya na fita. Bayan haka kwana 2.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Da yin haka. Kwana 2 da yin haka. Sai wata ta taso gab da azumi ta kira Aisha, ta ce tana buƙatar kuɗinta.
Bara kenan, azumin bara.
Eh, shekara, in wannan azumin ya zo shekara ɗaya kenan. Ta kuma kira na, ta ce Ummi, matan nan ta kira ni ta ce wallahi in ban bata kuɗin nan ba sai ta ebo min 'yan sanda.
Subhanallah.
Sai na ce ki ce mata ta yi haƙuri, ba za a yi haka ba da izinin Za mu nemi mafita.
Insha Allah.
Na ce bari in kira Asgar, shi daraktan makarantar Albani. Na kira shi a waya. Ban ma ni da lambar shi gaskiya, neman lambar shi na yi.
Ta ba alaƙa da mu.
Yawwa. Sai na kira shi na ce ka ji abin da ke faruwa da Aisha. Mutane sun gudar da kuɗin. Ga wannan ta taso. Mun rasa yadda za mu, shine nake roƙon alfarma. A ara mana 450,000. Sai ice ai ba komai, wannan ba matsala. Na ce to mun gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce gobe insha Allah zai akantan magana. Na ce to shikenan. A gari gari ya waye. Ina kiran shi a waya, na ce mishi alƙawarin nan da ka ce mu zo mu ansa, ga mu nan zuwa. Sai ya ce ai yau akantan magana, ba komai. Ita Aisha ta ci jarabawa kenan. Na ce eh, haka ne.
Shi wani akanta ne, me suna akanta ne?
Kashiya suke ce.
Eh, kashiya, me sunan shi?
Malam.
Eh, tsankin manta to mu je suna kaje ina bayanin Aisha. Aka je ya ba da kuɗi.
Muka je. Na kira, kafin mu je muka kira shi, muka ce Asgar ya ce ka ba mu kuɗi. Sai ya ce ai ya ci shi har ya bai yi sainin ba ku ba. Na ce to ai ya gaya mana, har ya nuna jarabawa ce, kamar kaddara ta faɗo mata.
Ya tausaya.
Ya tausaya mu kuma sai na ji daɗin abin, ashe ba haka ba ne.
Subhanallah.
Sai na kuma kiran shi, ice bai sa hannu ba, kin ga tunda bai sa hannu ya sainin ba dama in ba ku kuɗi. Na ce haka ne. Sai na kuma kiran Asgar ɗin, shi darakta ɗin. Sai na ce mishi to ka ji abin da accountant ya ce. Ya ce eh, ai da Aisha tana koyarwa a makarantar ne da sai mu dinga cirewa a albashinta.
Subhanallah.
Tunda ba ta koyarwa a makarantar, ba zai yi mu ɗauki kuɗi mu bata ba.
To shi makarantar nan, wata makaranta ne wannan, kafin ki ci gaba, wata makaranta ne da tana koyarwa a ciki?
Makarantar shi mahaifin nata Albani.
Makarantar da shi ya gina da kanshi.
Shi ya gina da kanshi, su suke wannan tambaya.
Subhanallah.
Sai na ce to, na ce ya ce min inda tana koyarwa ne za su ciri kuɗin nan su bayar. Don su ringa cirewa albashinta. Ita a makarantar mahaifin nata tun da ba ta da shi, sai dai ta kawo fili ko gida.
Shi collateral kenan.
Eh, sannan za mu bata. Na ce Aisha ba ta da fili, ba ta da gida, amma ni mahaifiyarta na tsaya mata.
Allahu akbar. Uwa ta gari kenan.
Eh. Na ce ina da takardar gida da mahaifina ya ban mana muka mallaka.
Masha Allah.
Zan kawo muku ita. Ya ce eh, ba komai, a kawo, za a bayar. Na ce to shi kenan. Sai na taho, har na tafi zan kai takardar, sai wata zuciya ta ce a'a, ‘'ya'yanki suna da haƙƙi su san abin da ke ciki su mazan. Sai na shiga gidan, na tattaro yaran gaba ɗayansu, da Abdulbari da Abdulhalim da Abdulhaq da Abdulwahid.
Na'am, su huɗu.
Dama su huɗu suke da mallakin gidan, saboda tun farko Abdulrahman ya cire kanshi.
Ah, na'am.
Sai na je na same su, na ce to ga abin da Asgar ya ce min. Ne kuka, na tuna da mahaifinsu da sai ba zai wulaƙanta su.
Gaskiya ne, ya haƙuri.
Ka ji kama da Albani Zaria. Ya
Na ce ba komai, yarinya ta ɗaya tana share hawaye, tana ban ruwa, ina sha, ina shafa mai ƙirji na, tana, "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri."
Sarki.
Na ce ba komai.
Na haƙuri.
Na haƙura. Sai na ce to kun ji. Sai suka ce, "Ummi, ba za a yi haka ba, za ki ba da takardar gidanki ba. Ai akwai gidan da muka gada suna haya da shi."
Su makarantar suna haya da
Suna haya da gidan nasu.
Na'am.
Sai ya ce to duk shekara suna ba mu 250,000, me zai sa mu sa hannu a takarda mu kai musu su ringa su cire kuɗin a ciki na shekara 2 su ara mana?
Kun ga 500,000 kenan.
Wannan mafita. An da ce Azgar, in ba ku ba da kuɗin nan ba zai zama matsala, kuma wallahi matsalar nan za ta shafe ku, ba mu kaɗai ba. Muka je ofis ɗin, muna zuwa sai na je na samu accountant da aka haɗa mana, ce ga abin da Asgar ya ce, zan kawo wani kadara ko takardar gida.
As collateral.
Eh, na ce to gashi mun zo da shi. Ya ce eh, haka ya ce mun, in ji accountant ɗin. Eh, na ce to gashi mun zo da takarda, ga ta gida ga ta yara.
Ai haƙuri, ai haƙuri. Matakin nasara ne insha Allah. Hakuri. Mun ba daɗi sai an daure.
Muka zo da ita, eh, na ce gashi, to ku zaɓa, in ta gidan ce za ku ara mana kuɗin ku ɗauka, in kuma
Wata gidan haya ne, to shi ma ɗin su karɓi su biya shekara 2 sai su ba 500.
Na ce in kuma na yaron za ku ansa, buɗe bakin sai suka ce ba su son ko ɗaya daga ciki.
So, waye ya faɗa wannan magana?
Alƙalin ɗin ya kira waya ya ce ba su son ko ɗaya daga cikin wa'annan takardun.
Ya kalla girman ki a matsayin ki na matan malami.
Accountant ɗin ya ga eh.
Subhanallah. Kuma kin ji muryar shi?
Na ji muryar shi, ya ce sai can muna zaune sai ga Abdurrahman ya shigo.
Wata sun kira sun gaya mishi kenan.
Suka kira Abdurrahman suka gaya, muna zaune sai ga shi abin da ya gaya musu. Abdurrahman shigo ya ce an zo guri su Abdulbar suna ta haya ne, ana ta faɗa a gurin.
Shi in ji Azgar ya gaya
Ji Azgar ɗin ya zo ya gani ana ta faɗa a gurin. Sai Abdurrahman.
Sannan sannan ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai Abdurrahman yana shigowa da ya kalle mu gaba ɗaya.
Da ke da ƙannin shi, sauran ƙannin shi. A haƙuri.
Yana zuwa yana kallon mu gaba ɗaya.
A haƙuri.
Zai ya ce, "Ummi, tashi ki fita." Sai na ce, "Ina zani? Me aka gaya maka?" Sai ya ce an ce ni kuna ana ta faɗa a gurin. Sai na ce ba faɗan da muka yi a gurin. Kaji kaji, ina gaya mishi ya ki tsaya ya saurare ni. Sai na buɗe baki na ce, sai ya buɗe baki ya ce in kun zo ansa kuɗi ne akan makaranta da ba ku, su saki gidan.
Gidan da suke haya kenan.
Eh, wai su saki dan ka a ba mu kuɗin.
Subhanallah.
Sai na ce to shikenan, ni kuma wallahi sai sun saki gidan.
Inda ba gidansu ba ne.
Eh, ba gidansu ba ne, tunda ka faɗa su saki dan kar su ba mu kuɗi, to sai sun saki gidan.
Kamar da shi ma makarantar ba makarantarsu ba ne.
Ba makarantar su bace. Shikenan sai na ce sai ka an so ma gidan, ya an so gidan, yanzu ya danka ma yaran akan 450,000 da za su ba mu. Gwamma su ba da gidan, duk inda za mu je mu samu kenan.
Subhanallah.
Ana cikin haka sai sarki na ji labari.
Na'am.
Ya kira Aisha ya ce da turo da account number, ya tura mata 450,000 a take.
Masha Allah, kaji mutumin kirki. Na saka mishi alkhairi. A haƙuri, haƙuri.
Kuma na
Haƙuri. A haƙuri. A haƙuri. Nan. A haƙuri. To a cikin sarkan naki wanne ne ya ba da nan kuɗin? Tunda sarkan akwai yawa. A haƙuri.
Ibrahim.
To Allah saka. To Allah saka ya yi.
Ibrahim.
To mu je zuwa muna ta sukuwa dai.
Eh.
Na'am.
Shi ya ba da wannan kuɗi.
Bayan ya ba da wannan kuɗi.
Yana ba da kuɗi na sai na ji wani farin ciki mai daɗi, sai na ji duk wannan baƙin cikin na lokacin ya tafi.
Allahu akbar.
Na ce Allah na gode maka.
Ɗaliban malam sun kasa biya.
Sun kasa biya.
Bayan makarantar da gidan duk ba nasu ba ne.
Duk ba nasu ba ne.
La ilaha illallah. Ban je zuwa mama. Daga
Muna dawowa gida. Can gidan Albanin muka shiga muna zaune. Sai ga Abdurrahman ɗin ya biyo mu. Ya buɗe baki yake cewa to wai da suke cewa makaranta ta ba su kuɗi, ta ba su kuɗi, to waye ya ja musu? Ai ubansu ya ja.